Wasu yankuna a jihar Borno. Yanzu haka ƙaruwar hare-haren ƙungiyar Boko Haram a jihar Borno na baya-bayan nan na sanya damuwa da fargaba kan al'ummomin jihar. Ɗan majalisar dattawan da ke wakiltar kudancin jihar ta Borno ne ya nuna damuwar a yayin hira da BBC a kan yadda ƙungiyoyin ke ci gaba da kai hare-hare a yankinsa. Sanata Muhammad Ali ya ce maharan sun kashe manoma a yankin Gwoza, lamarin da ya jefa al'ummar yankin cikin zaman ɗarɗar tare da tsoron zuwa gona. Ya yi kira ga gwamnatin tarayya da rundunar sojan ƙasar ta ƙara ɗaukar ƙwaƙƙwaran matakai na daƙile ayyukan ƙungiyar. Sanatan ya ce, hankalinmu ya fara dawowa jikinmu kuma mutane sun fara zuwa gona su noma abin da za su ci, sai kuma muka fara samun sabbin hare-hare waɗanda ba mu saba da su ba, suka kashe mana manoma biyar a ranar Asabar. To a ranar Lahadi ma sun je Musa, wani gari wanda kwanan nan ne ma suka koma Musa ɗin can, Askira Uba, shi ne damuwarmu. Muna ganin wannan abubuwan ne da muke ganin kamar an samu sauƙi ta wajen musamman kudancin Borno, ga shi kuma ya sake dawowa, inji shi. Da aka tambaye shi ko babu jami'an tsaro ne a yankin da har aka samu ƙaruwar hare-hare, sai ya ce, akwai su amma ba su da yawa. Kamar a wajenmu akwai jami'an tsaro, inda jami'an za su ajiye dakaru daga safe suna sintiri, manoma kuma suna aiki a gonakinsu, to amma akan samu matsala don ba su da yawa, saboda sojoji ba za su iya gaba ɗaya ba, ya ce. Ya ce jami'an tsaro ba su da yawan da za su iya zuwa da bayar da tsaro a dukkanin inda manoma suke zuwa aiki ba. Ya ƙara da cewa akwai kuma waɗansu manoma da suke ƙetare iyaka idan an ce kar su je fiye da kilomita 3 ko 4 ko 5 daga hanya don sojoji su samu su yi sintiri suna ganin abin da yake tafiya. To a irin wannan lokuta da yawa daga ciki suke tsallakawa wannan iyaka, su kuma Boko Haram ta waje ne kamar hanyarsu take. Ya ce ta nan suke kaiwa suna komawa, to shi ne inda ake samun matsalar. Dangane da girman wannan matsalar ta sake ɓullowar barazanar ƙungiyar ta Boko Haram a yanzu, sai sanatan ya ce barazanar Boko Haram dai ta yi sauƙi tsakani da Allah ana samun nasara, amma har yanzu gaskiyar magana ita ce sojojinmu ba su da isassun kayan aiki da za su tunkari wannan matsalar da ke gabanmu. Ya ƙara da cewa idan a yanzu da a ce muna da jirgin sama mai saukar ungulu na yaƙi a Maiduguri a zaune dindindin kamar guda biyar waɗanda suke zaune a nan kodayaushe, to za su iya aiki a Borno da Yobe har ma cikin Adamawa da sauransu. In an ce an sami irin waɗannan jirage na yaƙi a Zamfara, Sokoto, za su iya biyan buƙata a yankin arewa maso yamma. Amma gaskiyar magana ita ce ya kamata gwamnati ta bayar da fifiko a kan tsaro da walwalar jama'a, wanda wannan shi ne dalilin gwamnati, inji sanatan.